Masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, inda a shirye-shirye ke zuwa muku, amma dai musamman a cikin wannan shiri na kundin damben sarauta, wanda kusan zan ce daman na yi muku alƙawarin wannan, wanda dai amma alhamdulillah na samu cikawa, wanda bayanai sun faru, wanda kuma insha Allah yanzu za mu je mu ga waino da aka tuya a wasu gidajen dambe, musamman a Kano, inda an gabatar da damben sarauta ɗaya har guda a uku yau, inda kuma a Sokoto ma Bahagon Ramadan ya yi dambe da Garkuwar Dutse, Garkuwar Kurma dai da sauransu, wanda shi ma dai duk wannan juma'a, ranar ta juma'a 3 ga watan 7 miladiya 2026, wanda kamar yadda kuka sani, mutane, musamman ni dai je ban samu bacci ba, ana kira na akan magana ta cewa Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Autan Mamman ba su yi dambe ba, an sa su cikin layin wayanda suka tsallake, wanda a mutane su yi haƙuri, ba ana nufin sun yi dambe ne sun wuce ba, a'a, wayanda suka rage ne tsaye a yanzu. Na Gurma da kuma mutum 12 wanda yau sun samu ƙarin Shagon Audun Tunga, kamar yadda insha Allah za ku gani sun koma mutum 13, inda daga mutum biyu su kuma a Jamus sun ƙara a mutum biyu, wanda a kudu kuma daman Yar Magide kaɗai ya yi nasarar kaiwa matsayi, zan ce mataki na gaba, wato zagaye na uku na damben sarauta, wanda a insha Allah kafin ma dai wasu bayanai, a kamar yadda na saba daman idan zan shiri musamman irin wannan, nakan kawo muku su yayin da kuke kallo kuma kuna ganin abin da ke faruwa, wanda kamar yadda Bature ke cewa "beyond any reasonable doubt", ko kuma ya ce gani ya kori ji, in ji kalmar Bahaushe, wanda ko a wannan lokacin haka za mu yi. Amma kafin farawa, ina jinjina da godiya ga dukkanin masu a taimaka mana don ganin wannan shirin yana zuwa gare ku, Alhaji Ali Mai Zinar Gwagwal da wanda wannan bawan Allah babu abin da zan ce mai sai dai in ce Allah Ubangiji ya biya ka da aljanna. Dambe na farko da aka yi yau, an yi dambe tsakanin Bahagon Umaru na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda wannan damben ba a taɓa mayan shi ba a tarihi. Wannan ne karo na farko da Bahagon Umaru da Alasan suka taka dambe, inda a Allah dai cikin ikon sa, kun san lamari na rayuwar duniya, Allah baya da dole. Dambe idan an taka sai an tashi, musamman ga shi wannan matashin dan dambe, wato Bahagon Umaru. Dan dambe ne mara tsoro da kuma mai daidai gwargwadon zarrafi don ganin cewa ya nasara akan wasu abubuwa da yawa. Amma dai a yau a Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya bige shi mugun kisa, inda dai a wannan ya nuna Alasan za a saka cikin layin waɗanda suka riga suka wuce a zagaye a na uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda a tabbas tabbas yau dai a daidai yadda kuka kalla bidiyon a kenan dai yanzu, wanda kun ga Bahagon Umar da ya miƙe shi dariyar shi ma yake yana dan zagayawa shi. Dambe na gaba tsakanin Shagon Ɗan Liti da Autan Mamman, inda Shagon Ɗan Liti ya ce ba zai yi dambe da Autan Mamman ba, ya ban mar Shagon Ɗan Liti. Allah Ubangiji ya taimaka ya sa abin da kai shine ya fi zama alkhairi gare ka, alfarmar fiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika an yi mugun ɗauki ba daɗi tsakanin Shagon Audun Tunga da Ali, wato Ɗan Towa, Shagon Sama'ila, inda daga ƙarshe da duk da turmi uku da aka yi babu kisa, inda aka zo kamar yadda aka saba ta hanyar yes or no, inda shi Ɗan Towa ya ɗauko no, wanda Shagon Audun Tunga shi kuma shi ya wuce a zagaye na gaba, inda yanzu kenan Gurmaɗa suna da mutum 13 a ƙasa, yayin da kuma Jamus suna da mutum huɗu, sai kuma 'Yar Mage na ɓangaren kudu, wanda idan kuka ga ko a program na haɗe su wuri guda, ba ina nufin 'Yar Mage ya dawo kudu ne ba, a da jama wanda ke nan da shi 'Yar Mage, ai kowa ya sani su za su haɗe yanzu su yaƙi Gurmaɗa.
Wannan damben na sarauta, wanda damben na gaba kuma an yi wani mugun ɗauke ba daɗi tsakanin a Bahagon Alka Oje da Aikullon Garkuwar Dutse. Jama'a, bayani shine nan, wallahi hadari ya taso tare da tsawa da iska mai ƙarfi da kuma yadda Allah, wato Alasan Garko Bagon 'yan sanda, wanda yanayin dambensa a yau abin sai dai san barka, wanda dama ba gurin Jamus suna daga cikin yana cikin wa'anda suke da a kansu, wanda zai dan bayani ƙarshe ƙarshe program ɗin nan. A Sokoto, Bahagon Ramadan ya bige a wani matashin dan dambe wanda ake kira Autan Gargada, wanda kamar dai da na muku bayani tun can inda aka fito, lallai shi Bahagon Ramadan idan dai ana magana ne a gidan damben Sokoto, ko mai ce filin damben Sokoto, to tabbaci babu ƙarya inda tabbas tabbas babu wanda ke gaban a Bahagon Ramadan mafi yawa, sai dai in wanda ba su yi bane ba. Wanda kuma kamar yadda an alƙawalanta muku, yau za a yi dambe tsakanin gasa kuɗi tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma Sha'aban, inda a wata hatsaniya ta tashi ƙarshe dai damben ba a yi wannan damben ba. Na Autan Gargada ne yake nema a koma, Bahagon Ramadan na ba spota hankuri, sun ce ba su yadda ba, yayin da aka ba Bahagon Ramadan kisan shi. Inda dai shi ma yau Garkuwar Dutse, wato tsohon Bahagon Mai Bulala, ya bige ɗan tawaye wanda aka fi sani a duniyar dambe da Bulakin Umaru. To yau ranar ta yau Bahagon Umaru ya faɗi kenan, shi ma Bulakin Umaru ya faɗi. Allah Ubangiji ya mai da komai sauƙi. Garkuwar Dutse ɓangaren kudu ne, kamar yadda dai kowa ya riga ya sani, shi ba ɓoyayyen mutum ne ba. Inda ɗan tawaye ya dafa ƙasa, hannunsa ne ƙasa, inda aka tabbatar ma da shi Garkuwar Dutse kisa. An yi wani mugun ɗauki raɗi wanda dama an saba ana yin shi tsakanin a Bahagon Shagon Shago da kuma Garkuwar Kurma, wanda shi ba wannan damben dai ya tashi a babu wanda ya buge wani. Sai kuma idan muka leƙa Marabar Yanya, a yi mugun dambe tsakanin a Dogon Shegen Mota da, afuwan, sunan shi a shige min, wanda dai a wannan damben shi kashi an ya ɗauki ba daɗi ne, amma dai kisa bai zo ba. Wanda dama shi Dogon Shegen Mota ma yana daga cikin 'yan damben da Jamus suka yi tunani a kwanakin baya cewar to lalle yana daga cikin waɗanda zai iya bige musu kowa, duba da cewa har su har Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige. Amma dai yanzu a yanayin lokaci wanda wannan ganin dama ne na Allah, lamarin sai a hankali, wanda ya rage performing sosai. Amma dai yau an yi dambe wanda ake kira dambe tsakanin shi da abuwan Shaƙin Bata Jimu ba, wanda shi ma dai ba ɓoyen ɗan dambe ne ba. Duk inda za a je na san da duniya ta san wannan ɗan damben, don babu wanda bai raka ba, shege ya san shi, mai uba ya san shi. A jama'a, kamar dai da kuka sani, insha Allah zan iya cewa yanzu dai nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, wanda a na yi muku bayanin dama, a zan ce kun kalli dan bayan da aka buga, wanda yau dai a yau babu wani mutum kwara ɗaya a damben sarauta zagaye na biyu wanda babu damben da ba a riga aka buga ba. Wanda gobe idan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kanmu, insha Allahu za ku ga mu da jerin a jadawali, ko kuma in ce a result, ko kuma in ce haɗi da yadda zai fito, wanda tsakanin wa da wa za a buga dambe a zagaye na gaba, wanda insha Allahu a kasanto koyaushe ina cewa ina shiri da safe, wani lokaci abin da yake hana kuma duba da wasu lokuta da yawa akwai ma'aikatan gwamnati wayanda ba sa da lokaci a wannan, wanda za su ce su zauna su kalla da safe. Amma kasanto gobe a Juma'a ce, to yana kyautata son tabbas insha Allahu a gobe mutane da yawa suna gida insha Allah. Don haka za mu yi gabatar muku shiri still da cikin wannan kundin sarauta na wasu abubuwa da yawa, wallahi waɗanda ba ku sani ba, wanda gobe ina kyautata cewa wannan shirin na gobe zai burge ku insha Allah. Wanda Kamal Katsina, ina na cika goro, Alasan Garko Bahagon wayan sanda ya dawo dambe, ya yi dambe yau da matashin dan dambe mai zafi, wato Bahagon Umaru, wanda Bahagon Shagon Garko Bahagon 'yan sanda Alasan ya kai zagaye na uku Kamar yadda kowa ya gani, kuma hannun Alasan shi ya kai shi a zagaye na uku, yayin da shi kuma Autan Mamman dai ya kai zagaye na uku. Na gaya muku al'umma, a yi haƙuri da ni, wasa yanzu aka fara, wasa yanzu ne za a fara, ba a yi komai ba, yanzu za a yi. Hadari ya taso ɗauke da guguwa da karmami da itace, wanda da mu dai fatanmu ko da yaushe duk lokacin da aka taka dambe, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya sa a yi lafiya ƙare lafiya. Kariya targaɗe, raunin dambe Allah ya kiyaye, faɗuwa kuma dama dukkanin wani cikin gidan dambe a shi ita ta kawo shi. Wanda daga ƙarshe zan dan sa muku wasu dambaye ne na Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda zan ce kamar a sadaukarwa ne. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gyara jalla wani ya wani Allah.
Nuna barin sojoji, nuna barin 'yan sanda, lafiya barin Alhaji.
Allah jalla gwani ba ne.
Kai sa hannun kama ruwa ka soke
Gaba gaba ne duna bara sojoji.
Nuna barin Alhaji Nasiru.
Gaba gaba ne nuna bara sojoji. Yaro kyawun tafiya dawowa.
Zaki na Oga Awal.
Yaro kyawun tafiya dawowa. Wanda ya tafi bai dawo ba wannan.
Tafiyar shi bata kyawu ba.
Gaba gaba dai duna bara sojoji.
Nuna barin Alhaji Nasiru, ubanmu maganin kukan.
Bari in tuna da Alhaji Nasiru.
Baya mai goya marayu.
Baya mai goya marayu, ina Alhaji Musa ɗan sarki, na Alhaji Mutari na Amadu, ɗan Audu baban Audu, ɗan Sani baban Sani, shawarar Kabiru Aska angon su Khadija, shawarar su Abule, ɗan gwan babare na hali na yi janwaye.
Janwai na Ganduje, zaki baba Abubakar Garba ɗan ƙarami.
Na Ganduje janwai, na gode mai.
Lafiya kura baban Nana sannan amanar gwarmai.
Janwai na Ganduje, na gode mai.
Shawarar Janwai. Godiya Alhaji Sa'idu mai wancan mai na yalo.
Haji Sa'idu mai mai, ina fa na rabulu kansula. Haji Sa'idu mai mai, ina fa na rabulu kansula, ubangidan ɗan gwamba. Bare na da halin samu ba.
Tuna da Awwalu Najeriya Mopol.
Oga Walu Najeriya Mafal, na gode mai.
Kabiru injiniya. Shawarar injiniya Kabiru.
Gaba gaba ne duna bara sojoji. Ku bari in gaya muku ɓanna jan zaki. Bari in gaya muku ɓannan zaki ‘yan dambe.
Allahu akbar.
Wallahi ga wanga zamani ba wani ba, Bahago ka wuce yaro, kuma ka wuce a sama yaro. Kai, mu fara cikin kudawan dambe, shagon Bahagon Sarƙa ya faɗi.
Allahu akbar.
Abba, shagon Sarƙa ya faɗi.
Yo Allah.
Ɗan Kanawa ya kai kwance.
Abun babu daɗi.
Bahagon Ce da sanin ɗiyan gurma